اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah za mu dora akan abin da ya shafi as-sujudu alal ardi. Wancan sati mun yi magana a cikin maganar Allama Kashiful Ghita'i, to akai za mu dora. Akwai inda muka yada zango inda ya ce an kawo wannan al'amari dangane da abin da ya shafi a sujuda akan ƙasa. Ya ce sai zai kafa mana hujja ko ya bamu wani abin da ya shafi falsafa ko gharar ko illa. Walamma kana sujudu azam arkanu salati, tunda har ya zama sujuda ta kasance mafi girma daga cikin rukunai na sallah. Wa fil hadith, a cikin hadisi ana cewa aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbi, mafi abin da yafi kusantar da mutum zuwa ga ubangijinsa, hali sujudihi, daidai lokacin sujudarsa. Mafi kusancin abin da ya fi jawo mutum ya kusanci ubangijinsa lokacin da ya sujada, fa innahu munasibun, wannan abin yana da dangantaka da an ya tazakkara bi wada'i jabhatihi, ya tuna lokacin da ya ɗora goshinsa ala tilkal turba azzakiya, akan wannan turba tsarkakakkiya. Wace kenan? Husainiya. Ka gani ko? Ya tuno wa ula'ikal ladina ja'alu ajsamahum dhahaya, ya tuna wa'annan mutanen da suka mai da jikinsu aka yi layya da shi lil haqq, dan baiwa ga gaskiya kariya. In kana hadha huwa al-haqq min indika, to lil haqq suka ba da jikunan su aka yi layya da su. In ka dora goshinka akan turba husainiya, sai ka tuno wannan husainiya din, sai ka ƙara ƙarfafa niyya akan turba husainiya, in ji Kashiful Allama Kashiful Gida. Ka gani ko? Ya tuno su wa'annan da suka yi layya da jikunan su lil haqqi, saboda baiwa haƙƙin kariya. Wartafa'at arwahu, kuma ruhinsu suka yi sama, ilal mala'il a'la, zuwa mala'il a'la. Ka gani, babbar fada kenan. Liyaksha, domin su yi kushu'i ga Allah, wa yakhda, su rankwafa, wa yatalazamul wad'u, kuma wa yatalazamul wad'u war rafa'u, ya zamo wada'i da rafa'i ya lazimta. Nan sun sarayar da kansu ga Allah. Sarayar da kai ga Allah ya wajabta wa bawan Allah shi kuma arrafa'u, ɗaukaka. Ka gani ko? Rafa'u, wadu'uwar abin da ya shafi a rafa'u, faɗuwa da ɗaukaka. Nan yanda ya yarda shi ba bakin komai muke wajen Allah, shi kuma Allah sai ya cilla ka kai sama. Yawwa, ka gani ko? Haka nan cikin mutane, wanda yake komai ya ɗauki kansa bakin komai ba, shi Allah ta'ala ya ƙara ɗaga shi a wajen mutanen. Ka gani? Amma Allah yana kwatance a wani hadisi cewa abin ban mamaki da mai girman kai, lokacin da ya hau tsoro ruwan dutse na girman kai, yana ganin ya fi kowa, shi ma kuma na ƙasa haka suke ganin sa ɗan ƙit. An lura yanda ya daina kowa mai girman kai, to shi ma haka. Wannan kinaya je manzo Allah ya kawo mutum da ya hau kan can saman dutse ya yake tinƙaho, ai na fi kowa. Shi ma an aka ɗaga kai zama ya gan shi ɗan ƙit, shi ma bai kai kowa ba. To wannan kinaya ce, istihara ce annabi Muhammad ya mana, yake cewa mai girman kai lokacin da ya hau dutsen girman kai yake ganin ya fi kowa, to haka kuma Allah yake kaskanta shi ƙasa da kowa ya rena shi, kowa ya rena shi. To shine wada'u da kuma abin da ya shafi raf'u. To wa yahtaqiru hadhihi dunya, su wulakantar da wannan duniya, su ɗauke ta ba a bakin komai ba. An ba su ita sun ce ba ta isa ba, ba ta ishe su ba, lahira suke so. An ba su su ceci ransu da duniya, sun ce a ba su yadda ba. Azzaifa, wadda take mai gushewa ko mai datti, wa zakharifu hazza'ila, da kuma tarkacenta mai gushewa. Wala alla hadha huwa al-maqsud, ta iya yiwa wannan shine babban maqsudi, manufa min a inda aka ce anna sujuda alaiha, yin sujuda akanta, ya kharaqul hujubu saɓa, yana keta hijabi bakwai. Ta iya yiwa a nan ne in mutum ya riƙe wannan sirrin, in ka ɗora goshinka akan turba Husainiya, ka tuno layya da Abdullahi Husaini yayi, ka auna da darajarka da tasa ya take a wajen Allah. Yaushe Allah zai ma baiwa irin ta Imam Husaini salamullahi alai? Allah kai mana ba dan mun cancanta ba. Kama fil khabar, kamar yadda ya zo a hadisi, khabar hadis, fa yakunu hina idin, A daidai wannan lokaci mutum sai ya zama fi sujudi, a cikin sujudarsa sai ta zama sirrin su'udi, ta zama masa sirri na su'ud, hawa hawa zuwa sama, su'udi na hawa ma'ana ɗaukaka, wal uruj da hawa daidada. Abin nan su'ud in kawo saman bene, an lura, ai ka hau mataki ɗaya, ai dai ka hau. To idan benen nan mai hawa 100 ne, to uruj ka hawa na cikon ɗarin, an lura, yawwa. Amma in ka ɗaya hawa na ɗaya ko na biyu ko na uku, to wannan su'ud ne. Amma in ka ƙure ka ji har can ƙarshe, to ka yi uruj. Shine aka ce an yi Isra'i da Mi'raji. Isra'in shine subhanallazi asra bi abdihi min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. To wannan tafiyar da aka yi daga masjidil harami zuwa masjidil aqsa da daddare, shi ake kiranta Isra'i, tafiyar dare kenan. Mi'raji shi kuma daga masjidil aqsa aka yi sama, aka tafi inda za a aka samu abin da aka samu, to shine mi'raji. To shi ya ƙure ƙwarai, shi yasa aka ce manzo yayi Isra'i yayi mi'raji. Amma duk wani ba annabi sai da ce yayi su'udi, yayi su'udi, yayi su'udi. Amma annabi shi yayi mi'raji domin ya ƙure hawan duka ka ci kaf, har ma suka je inda mala'ika Jibrilu ya ce masa to daga nan ne fa ni ba zan iya zuwa inda zaka ba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, in ne gaba daga nan zan narke. Allah bai min kawwana wanda zan iya ɗaukar sararin inda zaka ba. Wannan daga kai sai shi, la ilaha illallah, daga kai sai shi a can can can. Duk da shi ma an ce masa mutsa'in amma amin, mai da'a ne, kuma a can a can amintacce ne. Amma can ɗin da aka ji ya ƙarasa can ɗin, ina ne can ɗin wannan? Da ya cancanta da ya je can, a gari ko? To sai da cancanta ake zuwa can. Saboda haka wannan shine abin da yake nufi da su'udi da abin nan da ya shafi yake uruji ko. Ta nan ina jin batura suka, ko in ce Laraba suka ɗauki sunan abin da ya shafi keke, daraja. Kaga a ƙa'ida takon da ake na keke ai kamar kana hawa ƙawon bene ne, amma maimakon kai sama sai dai kai ta gaba. A gani ban sani ba nan gaba kila ci gaba ya kai mana keken sama. Kana yi ai farko da manzala ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ba Abu Lahab ya masa izgili ba, ya ce dan daga kafarka, sai ya daga, ya ce to kaka ajiye ta daga ɗayar, sai ya daga ta hagu, kuma ya ga annabi ya tsaya ce ko ba komai, ya ce dan yi gaba mu gani. Sai annabi ya yanda kasan matashi yana hawa bene, kamar dan ƙwallo ya ci bal, an zo za a shiga wajen siyaha, ya yake hawa cap cap cap, kawai ga manzon Allah ya sama, sai ke dawo, ya isa ya isa, ya ce a ko dai in yi gaba, ya ce a dawo haka, ya ce lalle ɗana tsafin naka yayi yawa. To har yanzu turawa sun karanta nan, amma sun kasa yin keken sama ko. To sai jikan annabin mai sama ya zo, in Allah da za a yi keken sama. Yanzu bature in yaga wannan zai lashe ta ko bai ce kai ina ma mu dage kan mahadin ne ya zo mu riga shi, ba ku isa ba, amma za a muku keken saman nan, amma ba hawansa zai mai imani. An lura ba mun karanta hadisi al-basr ba, idan kayan ya bayyana hadda da duma za a rinka zuwa maka. Su shak turu Allah ya kara masa lafiya, ai ya sha gaya mana wannan ko, in kayan ya bayyana hadda da duma ta zuwa maka, kawai shin faɗa za ka yi, ka je sista zauna nan, Ali zo ka hau nan kai ma, ina Husaini ko ku zo mu je mu ziyarci manzon Allah mu dawo da duma. Ka gani ko in kana da wilaya da Imam Mahdi sai ka ce ya qa'imu ali Muhammad, kawai abin da zaka faɗa kenan. Su he kawai gaban kabarin manzon Allah ku yi ziyara, ku dawo ku hadda duduma, ku ce assalamu alaika ya khalifata rasulillah, sun sai gida. An lura? To Allah da Allah gwada mana wannan, amma keken sama sai ka'im ya zo cap cap cap. To shine abin da ya shafi abin da me muka ce uruj ko? Yawwa, kuna ganin wajen ku ci gaba da kana. Yawwa, wal uruj min turabi, kama da kan ƙasa, ila rabbil arbabi. Kayi uruji daga kan ƙasa zuwa rabbil arbabi, min turabi ila rabbil arbabi, la ilaha illallah. Daga turabi ila rabbil arbabi mutum yayi sama, ruhi ya tafi. Allah kai mana wannan baiwa, alfama mutum ya sujada a ɗauka ya tafi. A gani ko? Ko a ɗauka kana farfaɗiya, wop, shikenan mutum ya tashi.
Daɗa sai ya je ya shawo mama, sai ya dawo, sai a miƙe kuma. Haka Imam Ali ya dinga ibada. An sha a zo a samu sai da Zara ce Ali ya mutu, ta ce kamar ya kuwa gani yana cikin sallah, sai faɗa ya ce haka yake sallah sahi, ba da jikinsa bai iya sallah, ruhin ya fi ƙarfin jikin. Ruhi ne yake ganawa da ubangijin ruhi, jikin ba zai ɗauki ibadan ba, balantane na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. Yace intaha kalamuhu, haka ne kuwa? Intaha kalamuhu tayyaballahu ramsahu. Nan maganarsa ta kare shi Allama Kashifil Gida, Allah ya kamsasa ramsahu, kabarinsa. Ramsahu shine kushewa, kabarinsa Allah ta'ala ya kamsasa shi. Wa qala al-allama Amini rahimahullah, Allama Amini shi ma ya faɗa a cikin siratuna shafi na 135 zuwa na 143. Ka gani ko? Yake cewa abin nan naqalnahu bi tsulihi likamalil fa'ida, mun ɗauko shi do gaba ɗayansa saboda cikar fa'ida ta magana. Ya ce me? Ya ce wa ni'ima ma ƙala, madalla da abin da ya faɗa, biktisarin minna, da taƙidid da taƙaitawan mu akan kawowar. Ya ce innal gaya almutawakha li shi'a, gaya wadda ta zama jiki ga shi'a, min ittikhadhi turbatul Karbala, wajen riko da turba ta Karbala, masjidan, abun ɗora goshi a kai, li shi'a, ga shi'a. Ya ce inna ma tastanidu ila asalaini, tana da dangantaka da zuwa asali guda biyu, ƙawimaini, masu ƙarfi. Dalilin da yasa shi'a ta abokanci ko ta yan uwantaki ta haɗa alaƙa, kowa turba ya uwarsa ce. Ba nan muka gane da hadisi ba da Imam Jafar yake cewa ba zai yi ka samu ɗan shi'a bai da abu huɗu ba: turba, abin da ya shafi tasbaha, zobe da kuma khamra. In ba turba, batun khamra duk ya kawo mana aiko. To ka ta zama maka yan uwa, shine muwakhati da shi'a, yan uwantaka ga shi'a da abin da ya shafi rukun turba karbaliya. To shine to yake cewa yana da asali guda biyu ƙawimaini, kuma dukkaninsu kowane ɗaya daga cikin biyun masu ƙarfi ne. Wata tawaqqaf ala a menene amraini, haka ne, qayyimaini, ta haɗa kan al'amarai guda biyu kuma dukkaninsu masu ƙarfi, shine qayyimaini. Awwaluhuma, ɗaya daga ciki, ya ce istihsani ittikhadhil musalli li nafsihi turbatar zahira, ingancin kyautatuwar mai sallah ya riƙi turba tsahira mai tsarki, tayyibatan, mai daraja, ya tayaqqanu bi taharatiha, wanda yake da kuma yaƙini akan tsarkinta. Ma'ana mutum ya samu turba mai tsarki. Yanzu nan ya dunkule ne, ya ce yana daga cikin ihsani, kyautata sallah, ai mutum ya samu tsabtatacciyar ƙasar da zai sallah a kai. Mu ɗori akan wannan magana, tsabtatacciyar ƙasa cikin ƙasashe ya zaɓi mafi tsarki, mafi tsabta, mafi asali, mafi daraja a wajensa. Min ayyi aradin, kama da kan kowace ƙasa, ukhidat, wa min ayyi saqa'un min irja'il ard, daga kowane ƙasa aka ebo ta, ƙasar tururuwa ce, ƙasar shuri ce, ƙasar masallaci ce, ƙasar gidan wani babban bawan Allah ne, ƙasa ƙasa duk zai kawo mana bambance bambance. Shine ya ce mana min ayyi ardin ukhidhat, ko daga wace ƙasa aka ɗebo ta, wa min ayyi saqa'u, da duk kuma kowane bigire, min arja'il alam, daga sasanni na duniya na al'umma, kanat, ta kasance, wa hiya kullaha fi dhalika shar'un sawa'un, a cikin wannan shari'a a gaba ɗaya ko wannan ƙasar duk ɗaya ce. Lam tiyaz li ihdaha, babu bambanci, duk sunan su ƙasa, alal ukura, akan ɗaya, fi jawazu sujud, akan ya halarta a sujada. Kowace ƙasa in dai ƙasa ce ya halarta a sujada a kanta. Wa in huwa illa kare ayatul musalli taharatin jasadihi, kawai abin inda gidan yake saka bambanci shine kamar yadda mutum zai kula da tsarkin jikinsa, haka zai kula da tsarkin ƙasar da zai sujuda a kai, da ƙimar abin da zai sa ya sallah da shi, da ƙimar wanda zai bautawa. Yanzu mutum in zai je ko wajen budurwarsa zai zo, ai masoyiya ce ko, yana zuwa da kayan da ya je ƙofar ruwa ya kwale-kwale, yana warin hammata da gumi, shi yake zuwa wajen masoyiya.
Ana zuwa irin wannan soyayya da wannan kayan? Ko mutum ya je ya POP ya yi kace-kace da wanduna masu wujajen kafa sai ya tafi wajen masoyiya da haka? Ba a yi? Sai an yi me? To akwai wani masoyi da ya fi Allah? To ya kamata mu bauta Allah da uniform irin wannan na daka-daka? To kaga akwai abun tambaya a nan gurin. Idan har ba ka yarda ka je wajen budurwarka ko ka je ka gaida honorable chairman ko wani abu da irin wannan kayan ko sirikinka ko wani abu, to bai kamata ka je gaban Allah da wannan kaya ba. Yana daga cikin darabtawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa aka ce mana aikin Arfa? Ka zaɓi kayan da ka fi so, kayan da ya fi kowanne ka ƙura a daka, ko baka lura ba. To kaga irin wannan kaga ai aya ce. To shine yake cewa to mutum yanda zai kula da tsarkin jikinsa da sauransu daidai lokacin da zai wani abu babban abu, wa malbasahu, da abin da zai sa, wa musallahu, da kuma gun da zai yi sallah. Yake cewa to fayattakhidhu almuslimu li nafsihi sa'idan tayyiban. To mutum ya riƙi sa'idan bigire tayyiban mai kyau mai tsarki, yasjudu alaihi, wanda zai sujada akai, fi hillihi wa tirhalihi, wajen kasantuwar yana kayansa kulle zai tafiya ko halin tafiyar, wa fi hadarihi, yana zaman gida ne, wa safarihi, ko yana tafiya. Duk ana so mutum ya kasance yana cikin tanadin bigiran da zai sallah. Hillihi, ya kulla kaya, tirhalihi, haɗa kayan. Duk lokacin da mutum zai haɗa kaya zai ci zai ware gurin turba, saboda me? Ya san za a yi sallah nan gaba in an yi gaba. Ya ce idh thiqatu bi taharati kulli ardin, domin mutum yana da suka da tsarkin kowace ƙasa, to ya hillu biha, yana halasta masa, wa yattakhidhuha musalla, ya riƙe ta abun sallah. La yata'atta lahu fi kulli mawdi'in, to kako ba zai zo da sallah ba a kowane bigire, minal mudini, kama daga birane. Ko yanzu mutum da mutum ya je ya sallah a birnin Madina, ko da ya sallah a birnin London ko America, yaya kadarin da ke kai kanka a zuciyarka? Da kai sallah a birnin Madina da kai sallah a London ko America, wanne ya bi? To shine minal mudini. War rasatiku, rasatiku akwai car parks ko akwai abin da ya shafi tashoshi, amma dai a nan tashoshi ana nufin bigiran yada zangunguna. Zangunguna shine rasatiku. Wal fanaduku, da hotaloli. An lura kaga nan akwai an mana batun zango zango, an mana batun hotel hotel wanda ya amsa sunansa, da bigiran sallah a hotel da sallah a Husainiya. Tam ya mutum zai zaɓa. Kaga mutum zai iya zuwa yana Zariya ya kama hotel, amma ba zai sallah a can ba, sai ya zo an yi sallah a Husainiya, ko bai samu jam'i bayan sai ba, sai ya koma. Daga an kira sallah asuba sai ya baro hotel ɗin nan, sai ya zo bayan sai ya yi sallah. Dan menene? Akwai wani abu da yake sa rai, bambancin hotel din da Husainiya. To shine wal fanaduku da jam'il funduku, funduk hotel ƙwaya ɗaya kenan. Wal kananati, da hamshaƙayyan kasuwoyi. Kanana, kasuwar da ake kiranta da kanana, kamar a ce Dubai. Ai kaga ka cokaf ɗin da in an faɗi Dubai kawai mutum ne ga duk kasuwa ce gaba ɗaya. To ya faka kira da suk. In aka ce Dubai, to kasuwa wadda kamar ta duk duniya ko ina shine khananati. Ka gani ko? Khananati, ai wal khanati kai afwa, jam'in na khanati, khannatu ita ce guda ɗaya. Wa bahatun nuzuli, da kuma bigirai wanda yake na sauka, kamar gurin jiran mota. Bahatun nuzuli, gurin da za a aje mota, kamar dai wannan car park din da ake cewa ko mota ta tsaya ta sauke mutane, da yake za ga akan dan tsaya wajen. To in sallah ta kama ka a wajen inda masallaci kusa, sai ka zaɓa ka ga wanne ne wanne ne ba wanne ne ba. An lura? Sai idan kana da abin da ya saka wasu wasi ne in ka je wancan ƙasar, misali da yan kayan ka ba za su ɗauko ba, dole sai ka sa ba ka ɗauka ka iya zuwa wajen sallar ba, kuma in ka bar su kana sallah kana hangowa, to kaga akwai matsala ko? Sai mutum ya tsaya ya sa kayansa a gaba, domin sallar ba yiwuwa za ta yi ba. Ka je can kana sallar ba Allah kake hange ba, kayan kake hangowa. Na gani ko? To shine gidan kan mutum ya je zai ruku ya ce ɓarawo, yawwa, to an samu matsala. Kaga yake ta wasahat, Da sauran duk wani filaye, filin ƙwallo ne, filin damba ne, filin wasa ne, filin sukuwa ne, bigiran da za a zo a yi program a tashi ne, za mu iya maulidi, za a iya zuwa a yi gala, za a yi wa shine ne sahat bigire. Yanzu kamar filin polo, ai kaga yana daga cikin sahat. Filin gidan sarki yana daga cikin sahat. Kaga ba zai daidai da filin farfajiyar mahallacin fage ba ko? To shine dada. To saboda haka da sahat wa mahalul musafirina, da bigiran zaman matafiya. An lura, ka san gurin sauke fasinja daban, bigiran zaman matafiya daban. In wannan in mutum yana tafiya yana zuwa airport na waje-waje, za a gani, za ga inda ake sauka a jirgi, inda za ka kuma ku zauna kafin jirgi ya ebe ku har wala yau daban. To duk wannan duk bigirai suna da bambante bambante. Wa manazilil guraba'i, da kuma masaukan baki. Duk guraren nan an kawo mana ne ko ina ya halasta kai sallah akai, matuƙar wannan gurin yana da tsarki, amma ba matsayin su daidai yake ba. Da za ka yi muku masaukin baki a Husainiya ko wasu sai aka yi masa masaukin bakon su iya nan filin polo ne. Da cikin Husainiya da filin polo, a matsayin mumini wanne ya fi? Kaga cikin Husainiya ya fi. To haka haka haka, bambanci bambanci. To yake so ya tadarruji da mawace. To ƙasa ma haka take, kala kala ce, kala kala ce, haka zo kan wadda in so samu ne ka fi so ka yi da ita. To ya yiwu maka ƙasar da mala'ika Jibril Allah ya sa yake ɗebowa ya kama manzon Allah, ya ce masa Allah ya ce da wannan ƙasar da aka rinka yin sallah. Ka san kila muka gama wannan maganar, ka ji wai kabarin sayyidina, in ya ga dama kenan, kabarin sayyidina Husaini wai ya fi ko ina daraja. To kabarin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to ai Husainin Muhammadin ne, Muhammadin Husaini ne, Husaini minni wa ana minhu. In kaga mutum ya kawo wannan bambanci, sai dai dan gawaye ne a karatu, kai dan gawayen karatu ne in ka faɗi wannan magana. An lura, ana magana Husaini da Annabi ake, ana magana Annabi da Husaini ake. Saboda haka mu ba bambanci muke faɗa ba. In na yabi ƙasar kabarin manzon Allah ta wadatar da ni, na yabi ta Husaini. Amma in ka dawo ta daruji, shi Annabi wacce aka riƙa ɗebowa a kawo masa? Mala'ika Jibril bai san da na abin ne manzon Allah ba. Me yasa ba a yabo ƙasa wajen ana kawo mai rinka sujuda akai? Me yasa aka fifita masa ƙasar kabarin Abi Abdullahi al-Husaini? To in kana tuhumar mu, sai mu ce tuhumar wanda ya sa mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah ƙasar kabarin Imam Husaini tun kafin ya yi shahada a wajen, ya ce nan yake so ya rinka sujuda. Haka Allah ya ce. Wannan ƙasar nan muka karanta baya kaɗan, wannan ƙasar muke so ka rinka sujuda a kai. Manzon Allah ya yi sujuda a kai, ya yi zikira ta Imam Husaini, ya jiƙa ta da hawaye, ya miƙe. In ya gama sallah kuma ya ɗauka ya sumbance ta. Wannan sunnar ake so mu yi. Ko da wanda ya ce ma ka zama mushriki, bautar ƙasa kake ko? Ka san wani ya taɓa cewa ɗan Shi'a ba Allah suke bauta ba, turba suke bauta. To wata ran malam Afawo, Allah ta'ala ya azurta shi da lafiya, alfarma Annabi da iyalan gidansa, yake cewa ina da tambaya, ita sujuda in ana bauta abu turmishe shi ake? Danne shi ake a ce an bauta maza? Ya ake masa? Ai ta sashi ake a gaba ana maza magiya. Ya ce to da mu da muke ɗora goshi a turba ko ce muna bautar ƙasa, da ku da kuke sa suturawar da bata zo a cikin musulunci ba, dan katako da ake sa a gaba, wani ma ga har kuros, kaman kuros ana Allahu akbar. Da mu da kowa ya kama yana bauta. Sutura ba ta a musulunci, kuros ne. Duk da ana muku wayo a gudule kan wai kwanaki sai ya yi wata magana, wani yana cewa kaza kaza. Sitira ba ta taro Allah. Ba an ce ba su wuce ta gama mai sallah ba ne, ka a shiga tsakaninsa da Allah. To nan ka taro Allah can bayan babu. Eh, in ka za su tira har dan takalmi fa ake ajiya. To nan iya nan shikenan, yanzu ka killace iya inda Allah yake, can ba shikenan. Kawai mutane a rinka abu babu lissafi. Eh, kun ki ku bi ƴaƴan Annabi su gaya muku inda Allah yake. To kai ne kake bauta ai, mu kuma sujuda muke akan ƙasa ce muke sujuda. Saboda haka ba kafi mu kama da mai bari mu turmishi, kuma ba ladabi ka turmishi abun bauta. Ko dan iyayen gidan ku wani ma ya ci ubangijin nasa, ya ci kafa, ya ci hannu, ya ci kai, ya ci kai. Allah ya haƙuri, na je gida na yi wani. An lura? To ina jin sun ɗauka aka muka ɗauki Allah su ma da suka ɗauki nasu ko? To daɗa wannan dai alal aƙalla bari mu wuce da wannan batun. Wannan littafi yana buɗe abubuwa sosai sosai. In mutum yi wa kansa kuma adalci, to lallai zai san haƙiƙa an bar buɗe ko An ban menene tun ranar menene ake cewa? Yawwa, tun ran zane. An bayyane tun ranar zane, ya kamata a dawo a sake. To shine sai ke ce mana ya zaɓi turba a abin nan, wa yattakiduha musalla, ya ce la ya ta'atta lahu fi kulli mawdi'in, kuma wannan ba zai yi a zaɓin ya zo a kowane bigire ba. A'a, minal mudni, kama daga birane, wal rasatiku, shine da zangonni, wal banadiku da kuma hotaloli, wal khanati, da katafaran kasuwoyin duniya, yana ce kamar irin Dubai, filin Dubai, ka lura, wa bahatul nuzul, da kuma guraren sauka, masaukaiya, kamar inda mota sauka ta fake mutane, guri da ake taruwa a mota a tafi, wasahati, da kuma filaye daban-daban daban, kamar da naka filin polo, filin gidan sarki, fili za a yi sukuwa, za a yi maulidi, za a yi damba, za a yi kokowa, za a yi waye. Kaga duk wannan bai ƙunshi kammalallen abin da ya shafi tsarki ba. Wa mahallin musafir, da kuma bigire na matafiya, wa manazilil gurabai, da masaukan baki. Da na so mu buge karatun wannan ban Allah gaba ɗaya, amma bari mu yada zango a nan, tunda na ga akwai abin da ƙwaƙwalwa sai ta buɗe a ciki, wani ma sai ta ɗan yi ɗumi sai ce to yau na gane. Allahumma salli ala Muhammad wa aliman. Wannan ma kana sujuda a azamin arkanin salati, ya ce tunda ne sujuda ta kasance mafi girman rukunai na sallah. Wa fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih, mafi kusantar da abin da zai kai bawa ga ubangijinsa, halin sujudi, shine lokacin da yayi sujuda. Mafi kusancin abin da zai kusanta bawa ga Allah sanda yayi sujuda, mai wannan abun? Yace fa innahu, in ba ku sani ba ku zo ku ji shi, munasibin, yana da dangantaka da an ya tadhakkara bi wada'i jabhatihi ala tilka turba. Ana so ne mutum lokacin da ya ɗora goshinsa akan wannan turba ya tuno a turba zakiya, wannan turba tsarkakakkiya, ya tuno ula'ika alladhina ja'alu ajsamahum dhahaya, ya tuno waɗannan ɗin nan da suka layya da jikunansu. Ana so duk sanda ka ɗora goshi a turba ka tuno waɗannan da suka yi layya da jikunansu. Shi ma Annabi Muhammad da Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sunnanta masa duk lokacin da zai wannan zikirar take sa ya jiƙa turba tasa da hawaye. Wannan ƙasar ta ina ce? Wani bigire ne na bala'i da za a yi kaza a yi kaza. Manzo Allah sai ya karanta dukkanin waƙiyar Karbala yana kuka a sujudu shukuri, sannan ya dago. Kuma wannan sunnar a'imma ce gaba ɗaya. Haka kuma sunnar duk wani, in mutum bai san meye ma'anar turba ba, to yau ka gane ma'anarta. In ka ɗora goshi, ana so ka alakanta zuciyarka da Abi Abdullahi ya ɗauke ka, kai kuma ka je ka keta abin nan a alhujub sab'a, ka keta hijabi bakwai. A RFI sun zama ake nufi da keta hijabi bakwai. To akan turba ne ake keta hijabi bakwai, ka gani ko? To shine sai yake ce mana wannan shine babban abun biɗa ga wanda ya ɗora goshinsa akan turba, ka gani ko? To shi yake cewa a wartafa arwahuhum, ruhinsu suka yi sama, ilal mala'il a'la, zuwa babbar fada, liyaksha, domin shi mutum yayi kushu'i mai sallah, wa yakza, ya rankwafa ga Allah, wa ya tilazama alwada'u, ya lizimta wa kansa kaskantar da kai, faɗuwa, ya faduwar was, ba shi da komai, ba shi da kowa, ya tilazama alwada'u kenan, warraf'u, da kuma ɗaukaka. Ma'ana yanzu da ya faɗi, waye ɗauka ya fi kowa? Yawwa, an yi wad'u, an yi rafa'u. Da zuba da haka na fasara ba. Yawwa, to saboda mu da kowane in ka ji na baya da muka ba haka muke ba, to shi ma wancan haka yake, nan ma haka yake. Ka lizimta wa kanka wada'i, kai ba bakin kowa kake ba. Ka lizimta wa kanka rafa'u, ka ɗaga Allah sama da kowa. Wancan kuma ka lizimta ka wada'u, ka faɗi, shi kuma Allah ya lizimta kansa, shi kuma ya ɗaga ka. Yawwa, to wancan kenan, dama da hagun ne, duk wanne ka riƙe kuma haka yake. To yake cewa wa ya taqiru hadhihi dunya, mutum ya wulaƙanta duniya da abin cikin ta kawai Allah ya ɗauka. Kaga wancan magana ta fito ko? Ya abin nan yakhruqul huj, haka yake, duniya azzaifa, wannan duniya wadda take mai karewa, ka gani ko? Wa zakharifaha azza'ila, da kuma abin nan zakharif, tarkacenta, za'ila, mai gushewa. Wancan za'ifa mai karewa, a za'ila mai gushewa. Yanzu misali, ta iya yiwa da kana da babur, Sai yanzu baka da shi. Za'il yana da zakharifar duniya. In mutum mai kuɗi ne ya kuɗi ya samu karya arziki, Allah ta'ala ya kiyaye. Yanzu ya samu zakharifar duniya, amma kuma za'ila ta gushe. To wancan shi kuma za'ifa, radda za a tattara duniyar kaco kaf da nakan da ka rasa ya koma wani waje, in gona ne, in gina ne, in mota ce, da za a rasa, da za a tattara gaba ɗaya ya zama ba su. To za'ifa kenan mai karewa. Sai mu gane za'ifa da za'ila. Za'ila wannan abun din da na mallaka ka mallaka, wata rana yana hannuna ya koma wajen wancan, komai ne komai, kama da mata da waye. Har mata zai iya kana raye tana raye da bara matar ka ce, bana kuma ba matar ka bace, matan wani ce. Haka nan za'ila kenan. To duk wani tarkace na duniya sunansa za'il, mai gushewa ne. Balantana kuma mutum ya zama ya tafi. Ita kuma duniyar za'ifa gaba ɗayanta za a waye gari ba ta. Ka gani ko? To shine sai ke cewa wala alla hadha huwa al maqsud, ta iya yiwa wannan shine babban maqsudi min anna sujuda alaiha, cewa sujuda akanta ya karqul hujubu sab'a, yana keta hijabi bakwai. Ita wa? Yawwa, ba ƙasa ba. Sujuda akan turba husainiya yana keta hijabi bakwai. Sujuda akan ƙasar da ba turba husainiya ba, an yi magana akan ta? To ba mu sani ba. An lura? Aka ai ba gaya mana ba ko? Yawwa, to tunda ba faɗa ba, wannan an faɗa, to sai mu wanda muka faɗa ɗin ko wanda aka muka ji an gaya mana. Ita ko wajen ba mu san matsayin sallan mu ba akan ƙasar da ba turba husainiya ba. Jama'a mu bibi bayan can fa, mala'ika Jibril bai zo da ita bai ce Allah ne ya ce in kawo ma wannan ƙasa, yake so ka rinka sujjada akai ƙasar da jikanka Husaini zai shahada, farfajiyar da za a shahadantar da Husaini. Haka annabi ya gama rayuwarsa ta duniya bai taɓa rabuwa da turba Husainiya ba. Amma kaga makirai makiya addinin Allah Umayyawa sun raba mutane da turba, amma ana kan turbar da jama'a za su dawo kan turba. An lura? Ana bisa turba, jama'a za su dawo wajen turba. Yawwa, ka gani ko? To shine ta yake cewa sujudu alayhi kharqul hujubul saɓa, as-sujudu akan turba Husainiya yana keta hijabi bakwai, kama fil khabar, kamar yadda ya zo hadithi. In aka ce khabar kawai hadithi ake nufi, in ba wata magana da ta dawo, ka gani? Amma aka ce fil ahadath wal akhbar, ahadith wal akhbar, to yanzu an ware hadisan annabi, akhbar kuma ya dawo maganganu ta ba ta duniya. Annabi ya faɗa a hadisi, kuma sannan a hankalta ma ai kaza kaza. Annabi ya ce man kuntu maulahu, ja'a fil hadith. Wa fil akhbar fa, kowane shugaba yana da abin da ake kira da mataimakinsa. Me yasa ake ajiye mataimaki? In case ba barin duniya ba ko barin gari. Da manzo Allah zai hijira, wa ya bari a gidansa? Haka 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 haka. To wannan shine abin da ake mana a taɗi a nan wajejen. To sai ke cewa fa yakunu hina idin fi sujudi, haka ne? Yawa, kabar kenan. Muna son mana tamizin hadisi da khabar. In ya zo shi kadai yana ɗauka hadisi, amma in hadisi ya zo baya ya dawo khabar, to ta dare ba ta rayuwar duniya ko labaran mutane ko haka. Ba za ka ji masu gidan rediyo ba suna al-akhbar al-alamiyya, an lura? Haka suke kira a labaran duniya. Yawwa, to shine. Amma in dai khabar ya zo ta gefen annabi ko imma ya zama hadisi. To ya zo a cikin khabar, fa yakunu hina idin, to zai kasance a wannan lokacin fi sujudi, a cikin sujuda zai zama akwai wani sirri, sirra su'ud, akwai sirri na hauhawa. Zaka iya kamar na ce in bene ne mai hawa 100 ko in kai su'ud ka hawa na ɗaya, to ka yi su'ud. To haka wasu za su dinga su'udi su'udi har sai sun hau 100. Sai aka ce wal uruj, da uruji. Uruji ka kure su'udi, hawa 100 ne, in 90 kai har yanzu a su'udi kake. Amma kana zuwa na ɗarin nan ka ɗare ko, to yanzu ka yi uruji. Saboda haka aka ce mai Isra'i da Mi'raji. Annabi Muhammadu shi ya je ya ƙure duk wani gurin zuwa. Ba wani gurin zuwa da annabi bai je ba, ba shi. Yasa aka ce sahibul Isra'i wal Mi'raj. Haka nan Imamu na Ali ba wani gurin zuwa da bai je ba. Imam Hassan ba wani gurin zuwa da bai je ba. Imam Hussein, Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Haƙƙi Muhammad
wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To wannan dada shine abin da ake taɗi ila yawwa. Wannan muhalli ne na su'udi wal uruji, na hauhawa, dan matsawa kenan, wal uruji da kuma tikewa makura a wajen hawa din.
Minat turabi ila rabbil arbabi, daga kan ƙasa zuwa ubangijin arbabi, iyayen giji. Minat turabi ila rabbil arbabi. Yace intaha kalamuhu. To yanzu maganarsa ta ƙare. Shiwa Allama Kashiful Gida'i ai ko yaye mana wannan hijabi, mu ma Kashiful Gida'i ya ci sunansa, ya yaye mana shamaki. Ka gani, kalamunsa ya cika. Tayyaballahu ramsahu, Allah ya kamsasa ya damsasa kabarinsa, shine ramsahu. Ka gani ko? Wa qala Allama Amini, yanzu kuma sai Allama Amini shi ma za mu shiga nasa batun, Allah ya ji kansa. Wa ni'ima ma qala, kai ma dalla da shi ma magana da ya jama'a, sabuwar magana. Kilo ne ce kai yanzu har ya fito ce kai ma dalla da maganar Allama Amini, zo ka ji. Ka gani ko? Sai yake cewa shi ma ya ce mana biktisarin minna, duk da mu dai mun dan takaita wajen ɗebo abin da ya duk da takaita mu, amma dai za ku sha mamaki in mun ga muku abin da ya faɗa, in ji mai littafi. Ya ce innal gaya, babban abun nufi, gaya matuƙar buri, almutawakka li shi'a, yan uwantaka ta shi'a, min ittikhadhi turbatul Karbala, wajen ruban turba Husainiya. Duk wani ɗan shi'a ya mai da ita ƴan uwarsa. Ko akan yi wasu ce ma da in na yi shahada a haɗa ni da turbata. An lura, akan yi wasiji saboda ƙawa ce, abokiya ce, ba a rabuwa da ita. Ka gani ko? To ce yana daga cikin babban abin da ya shafi abin nan muradi yake ko yawwa, yawa gaya kai na wajen mai da shi turba ta Karbala ta zama uwa, zan su mai da ita masjidan, abin yin sujada da shi'a ga wajen shi'a. Innama kadai dalilin da ya kawo, tastanidu ila asalaini, tana da asali ne guda biyu, ana danganta hakan da asali guda biyu ƙawimai ne, dukkaninsu masu ƙarfi. Wata tawaqqafa ala amraini qayyimaini, tana kuma tsayuwa akan al'amurai guda biyu su ma masu ƙarfi. Daga ɗaya daga ciki shine wannan mala'ika Jibril da ya kawo annabi ƙasa ya ce a rinƙa yi akai. To laqad kana lakum fi rasulillahi me yawwa, ka gani ko? To yake cewa awwaluhuma, ɗaya daga cikin wannan bin, istihsanu ittikhadhil musalli li nafsihi, ingantuwar riƙar duk mai sallah a ƙashin kansa, shi kansa ya zaɓa wa kansa turba zahira, tsarkakakkiyar ƙasa, tsayyibatan, mai girman daraja, ya tayaqqanu bi taharatiha, wanda yake da yaƙini cewa tabbas wannan bai da shakku tana da tsarki, min ayyi ardin ukhidat, ko daga wace ƙasa kuma aka ɗebo ta ya sani, wa min ayyi saqa'un min irja'il alam, kuma daga wani bigire take daga bigiran alam alin duniya, a gani ko? Kanat daga ayi saqa'un min irja'il ardi kanat, kuma ya san daga wani bigire ne daga bigiran wannan doron duniya ta kasance wannan ƙasa. Yana da dama, yana da right ɗin da zai wannan zaɓin a ƙashin kansa. Ka gani ko? Wa hiya kullaha fi zalika shar'un, wannan gaba ɗayanta a cikin wancan hukunci shar'un sawa'un, a shari'a a hukunci hukuncinsu ɗaya ne, duk sunansu ƙasa. La imtiyazu li ihdaha ala al-ukhra fi jawazi sujudi, ba a keɓe ɗaya ba wajen halascin sujuda a kai, kowace ya halarta a sujuda a kanta, sai dai fifici. An lura? Amma kowace ya halarta a sujuda a kai in dai ƙasa ce. Wa in huwa, inda gidan yake saƙa, ba komai ba ne illa kare ayatul musalli taharati jasadihi, kamar yadda kasan mai sallah yake lura da tsarkin jikinsa, ba a kowane yanayi yake yin sallah ba, to haka nan ma ba kowane bigire zai zaɓa ya sallah a kai ba. Kamar yanzu ɗazu da na kawo batun bakanike mai kwale-kwale a ƙofar ruwa ko mai POP, kayan nan da ya yi jaɓa-jaɓa da fenti da waye, sai ya alwala, sai ya sallah. In ya dawo daga POP, "Hello, kana ina ne? Ka dawo?" Ya ce, "Eh wallahi na dawo, amma ina zuwa Allah nan da ƙarfe 9, ki jira ni." Zai cire wannan kayan da ya gaida Allah da su na POP, na POP ne kuma na gaida Allah ne. Amma ita masoyiya sai an canza kaya masu kyau, an sa turare. Kun lura da wannan abin? To sai mu lura da wannan abin, sai ka zaɓa wanne ne ya fi daraja, da ya girmama masoyiya da kaya masu kyau kai sallah, da ya girmama ubangijinka da su, wanne ne zami? Ƙila wani mai POP ya ce, "To yanzu a nan me mafita?" Kai ne za ka yi kanka mafita, ko idan za ka fita.
Kamar na san mun taɓa aiki a lokacin muna ginin markaz ne, da mu aka yi ginin markaz. Akwai wani abin nan mai aiki da aka zo da shi, yana ni ina lokacin ko mai wannan ne, plumber ne. Shi ne yake cewa wanda zai suguno ya yi irin nashi a guda ɗaya. An lura? In za ka suguno ka yi suguno irin nashi a guda ɗaya, bayan yanzu ka yi an jima ka ce za ka gara yin suguno wai sallah. An lura? In an zo wajen aiki in za a yi sallah yana ba da lokaci ɗaya ne irin na shi a tunda haka shi a zike kuma haka ya fi masa. An lura lokaci ɗaya ne a wajen. Kawai ka haɗa sai ku zaɓa. Karfe 1 za ku yi gaba ɗaya ko za ku bari ƙarfe 3 ya yi sai ku haɗa, amma ku zaɓa lokaci irin na shi'a za a yi addini. An lura? A masa guno ɗaya. Yana ce kai kaga in yi mana dabara a gwada yana karatu ne. To haka kuma za ga a ofis ai akwai ka'idar sallah ta ofis. Idan kana ai kana ofisa ne suna wabil da sauransu, duk wa'annan suna tashi akan mutum saboda nazar da yake akan ka na cika alkawarin ofis. Ko su biyu ne kai dai ka kwara sai ka dawo gida. An lura? Na san gaban mu an taɓa su shek tambaya. Yan uwa yanzu an ɗan ragwance ko dai nauyin iyali ne ko mai akan makalla yawan sallar daren nan da sauransu. In mutum ya je sai wani ya ce to aka makalla in mutum ya ɗan je kasuwa ne ya da kwannan aka yi kunga kunga. In yi zai kwanta wani ma sai dai ya ji ana hasalatu in ma ya ji. Malam Ture ya dariya ya ɗan ja gemun ne ya ce to ai yanzu in bai kwanta ya baccin ba gobe zai yiwu a samo wa 'yan gida abinci? Aka ce wallahi ba zai yiwu ba, in ma ya je ya dinga an gaji ya dinga gyangyaɗi a wajen. Ce to kaga wannan baccin naka wajibi ne ka yi shi. Wancan aikin shi kuma shine matsayin sallar daren da kake ta nemo wa 'yan gida abinci.
Haƙƙi Muhammadu Ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Allah sa kawai da ce shikenan mu huta ko to ai balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa, kai ka san yanayin jin jikin da kake. Yawwa, ka san wani kila na ga wani yan barkwanci, wani yana da yaya garda garda ba sa son zuwa makaranta, sai ya tara sai ce wani da wani ce eh, yanzu karatu ko ku yi karatu ko ku yi duk ɗaya. Sai ɗaya ce shi kenan. Sai ce amma dole ne ku ci da gidan nan. Ya ce kai lura, amma dole ne a ci ne ko ku yi karatu ko ku yi duk ɗaya. Ya suka ce shi kenan. Ana jiwa ana da ya ce amma dole ne ku duk yadda za ku nemo abinci ku kawo gidan nan. Ya ce kai muna yara za ka ɗora mana ci da gida? Ya ce to yanzu na aka ce tafi makaranta zai ƙi. Yawwa, to kaga wannan shine alal aƙalla mafita. In ka san aikin ka yana iya hana ka kunga kungan ka ce za ta hana ka, in ita ce Allah ya sani, in kuma daman za ta ce ta zo ta tadda mu je. Yawwa, to wannan shine balil insanu ala nafsihi basira. Dan kada mutum ya ce malam Turi ya hana mutane sallah, ko ka san wani bai da adalci, ka gani ko? To malam Turi sallah ya samu ko duk daren juma'a raka'a nawa yasa ake alƙalla a ranar juma'a, salati nawa ake yi, tirke ma dukkanin yan uwa ake a barkas ai tai a nemi Allah, ka gani ko? Ai tai wannan su'udin da uruji ya bata a yayi sai ya tara mai ce kowa ya lalumo nasa, ai tai irin Allah karatun Qur'ani salatin annabi wannan tsakar daren kan gari ya waye wasu duk sun kamo sai su tawo da shi gida sai ɓoye, in gobe zo ana nan a ƙara in za je ƙara dawa. To kaga wannan shine, saboda haka ba wai an hana sallah ba ne, amma wannan mafita ce kuma a hankalce ma mutum shi ma ya gani. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilul idda. Duk da aya tana magana ne akan azumi amma tana hawa kowa istihara. To shine yake cewa wa malbasuhu wa masallahu, da abin sawarsa da abin da zai sallah akai. Shi kansa kila wani abun mutum ya tsaya yana sallah akai bai zai so a ce budurwarsa ta gashi yana sallah a wannan abun ba har bala yau. Abin da yasa na kawo budurwa ita ce mataki na farko a wajen matashi. A nan zai gane me ake cewa soyayya. To soyayya Ubangiji ana fifita ta akan na abin da ya shafi budurwa ko? To ma'auni ne na kawo mana saboda duk matashi haka, ita ma matashi haka. A gani na taɓa ganin wasu wanda yake cewa da budurwarsa, ke fa kin ɗauka ba ni da wata masoyiya da tafi ki ko? Shi ke so kowane lokaci ki kira ni ki ji kin same ni. Ta ce kai ma ka ɗauka ban da wani masoyi da ya fi ka ko? Ka ɗauka shi yasa kake so duk sanda ka buga min waya sai na ɗaga. Kai wace ce masoyiyar ta haka wadda ka fi so?
Ya ce ibadar Allah na fi son ta a ganki, ina cikin ibada manta nake da ta ce to ni ma na fi son Allah ai saboda kai. Yasa saboda haka duk lokacin da nake gana da Allah, ko ka kira ni waya ba zan ɗauka ba, ko kuma ka ɗauka kai kaɗai na fi so. Ina masoya suke gaba da gabanta? Kaga sai mu kai ka ga masoya ga ke ina fata wadda ta fiki wace ce wace eh iska ce kila ita ce haka ko yawwa, saboda ya kai masa kawai mata da kai ka ce a'a ibada Allah ce, oh ana ɗauka wata ce za ta yi min shiga sauri. Ya ce to ai ni ma ina da wanda ya fi ki ko, kada kai ma ta kira ta ce kai ni ma ina da wanda na fi so sama da kai. Wallahi tallahi in gaya masa I love you so dubu rana ɗaya, amma kai in kai sa ma an gaya masa so ɗaya ce kai he jirin mu ce waye, sai ta ce Allah mana. Ya ce kai wallahi hakin man tsoro. Da ya zagi ya in ya ce mata uban waye, ya ta ce Ubangiji. Da kaga Allah wannan kaga dandamali ne na tamizi. In ana neman Allah to ana haka. To saboda haka wannan kenan. Na sai mene la ta'atta ko na'am yawwa. To misal gurin sallah da tufafin da za a sa a sallah duk wannan mun kane misali. Fa yattakidul muslim, musulmi ya cancanta sai ya riƙi li nafsi a ƙashin kansa sa'idan wani bigire tayyiban mai tsarki, ya sujudu alaihi, ya rinka sujuda akai, fi hillihi wa tirhalihi, wajen abin da ya shafi yana hilli ne ko kuma yana irtihali, irin zama hilli ya kulle kaya zai tafiya ko kuma yana shirin kulle kayan tafiya ne, zai tanadi abin da zai yi tafiya a abin da ya shafi da shi, a ko wajen halasci da halastar da shi. Kun lura? Hillihi wa tirhalihi, bari in kare mana nabihi ma halasci da kuma halastar da abin da mutum zai yi sujudan akai. Shin ya halasta na yi kaza guri kaza? To sai mutum ya tsaya ya cancanci ina zai zaɓa ya sujuda. A an baya an ce mana duk ƙasa ya halasta, ja'iz ne a sujuda akai ko? To saboda haka wanne ne kuma ya kamata ko irtihalihi ya halastas a cewa eh ya halasta ne haka, amma mafi fifici shine mutum ya sujuda akan turba husainiya. Wa fi hadarihi, a lokacin da yake zaman gida, wa safarihi, musafir ne ko hadir ne shi, ko kasan akwai salatul musafir dada ko kuma akwai salatul abin da ya shafi wanda yake mazaunin gida. Duk masu karatun fiqh sun sani, ba sai mun ƙara abin kan nan ba ko. To shi idh thiqatu bi taharati kulli ardin, domin sika da tsarkin kowace ƙasa, ya hillu biha, ko yana halastawa da ita, ma'ana ya halasta masa ƙasar. Wa yattakiduha musalla, ya riƙe ta kuma abin sallah, la ya ta'atta lahu fi kulli mawdi'in, wannan kuma ba zai zo masa ba a kowane bigire, ya ce kowane bigire ya halasta ya je ya yi sallah a kai. An lura minal mudun, kama daga birane, da kai sallah a birnin Madina, da kai a birnin London ko New York, wanne ya fi? Sai mutum ya zaba. Abin nan warrasa tiku da rasa tiku, birgayya, zangwanniya, zango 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 na a sauka shine rasa tiku, bigirai, zangonni inda gungun jama'a kala kala akan zuwa, kamar a ce wani junction haka misali, ka gani ko? Wal fanaduku da hotaloli, funduk shine hotel ƙwaya ɗaya. Wani hotel ne ya kamata kai? Ka san akwai funduku Abi Abdullahi Husaini in ka je Karbala ko? To da ka ga wannan sai kuma ka ga wani funduku shi kuma aka ce na Alhaji ne. To da kai sallah a funduk hotel din Imamu Husaini, da kai sallah a funduk na wani daban. Akwai wani hotel a Abuja, a Kotafa ne, Shukura yake ko? Eh? A'a, wani hotel ne tsarkakakke wanda ba a shiga da mata, idan in mata ka ce ta aure. Na wani almajirin Malam Zakzaki ne ya yi shi, a Tafa ne, ana kiran wajen Shukura in ban manta sunan ba. Shi ne suke kira hotel, tsarkakakken hotel Shukura, na wani almajirin Malam Zakzaki ne, babba ne, an sha sauke mu a ciki, ba mata, an gane, sai dai in mutum da iyalinka ne gaji, kuma sai an tantance, an lura. To ƙila wani ya ce in mutum ya je da mata dole sai an tambaye shi. A'a, ba wai ba a mi maka kwakwafi ba ne, amma dai an gane dai kai ne ka zo tare da ita kake kuma ko. Amma in mutum ya rufa ya je da wata daban ba da ba matarsa ba, amma mu ya zo mana ne a matsayin matarsa ce, me laifin mu a wajen Allah? Waya munafinta kansa. Ka lura?
Amma ƙa'ida ba a shiga da mata cikinsa, sai dai idan mutum ne zai je da iyalinsa ko kuma mutum shi kaɗai ne je da sauransu. To kuma shi ka san al'amarin tsarkaka, zaman za ka iya naka ne sai ka bawa Allah sauran, kai zahiri ko tunda in ba a shiga da mata. Ai a rayuwar yanzu akwai masu neman maza ko? Yawwa, to amma wannan duk dole ne shi mai funduk sai ya tantance wannan? A'a, shi dai iya na zahiri yayi, a baɗini kuma mutum ya je ya kaɗaita, wannan shine Allah ne kuma ya bare wa kansa sani. To amma lallai tabbas akwai wannan hotel ɗin a Abuja wanda ba na fasikai ba ne ba, ka gani ko? To shi ne daɗa. To saboda haka yake cewa abin da ya shafi ba kowane bigire ba ko hotel ko zangonniya, wal khananati ko hamshaƙanyan kasuwannin duniya, khanati kenan, khanati, ka gani ko? To saboda haka shine mana misali da Dubai, da bayan Dubai kuma wannan kasuwa ce wanda in ka faɗa ƙasa kawai an ji kasuwa ko khanati. To shine daɗa wa bahatin nuzul, da kuma filayen sauka daban-daban daban, ko da abin da ya mawqifar sayyara ne, a gani ko, bigiran saukan jiragen samaniya ne, abin da ya shafi air force da sauransu. Wasahati, da kuma filaye daban-daban. Wannan duk ya kawo lugogi daban-daban, amma sai mutum ya tsaya da kyau zai tantance sunan kowane abu. Kowane abu ba iri ɗaya ba ne da kowanne, idan ma Hausa ce take dan wahala. Sahati filaye, kamar a ce filin polo, filin gidan sarki, filin sukuwa, wane ne da wane ne, duk kaga filaye ne. Ana yin maulidi, ana masabaka Qur'ani, ana dambe, ana kokowa, ana yin suwa kuwar dawakai, ana yin shaɗi, duk da sauransu, komai ana yi a wajen. To shine ai bori da tsafi. To kaga bai tsarkaka da abu ɗaya ba. Wa mahallil masafirina, da kuma bigiran matafiya, wa manazilil guraba'i, da masaukan baƙi. Guraba'i ba, masaukan baƙi. To insha Allah nan za mu tsaya saboda ya zama tana cewa mun ɗan riƙe guraba'i minal kalmati, baƙin kalmomi ko da muka gani. To insha Allah za mu yada zango a nan. Ya ban sani ba, ba wani abu a yau ko mana nuna ko ya ɗan abin gannan ko. To insha Allah, Allah ta'ala ya girmama lada, ya ƙara buɗa mana fahimtar mu. Yau dai mun ɗan riƙe wuta an kai har 11, to amma insha Allah ba matsala. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.